أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, makasudin taruwan mu a nan shine tunawa da ranan aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, wahayin farko da aka yi masa awa ba, ko kuma ce lokacin da aka ayyana yanzu lokaci yayi na aiko shi a matsayin manzo ya zuwa ga doron ƙasa. Dama shi manzan Allah sallallahu alaihi wa dama manzan Allah ne. An ɗauki cikinsa a matsayin an ɗauki cikin manzan Allah ne. Yana ciki, shi manzan Allah ne ke ciki. Ran da aka haife shi an haifi manzan Allah ne. Yayin da yake jariri manzan Allah ne yake jariri. Yayin da yake yaro manzan Allah ne yake yaro. Yayin da yake saurayi manzan Allah ne ke saurayi. Yayin da Allah ya so wannan lokacin ya aiko shi, sai aka ce to yanzu isar da sako. Kuma ba shi ba, duk manzanni haka suke. Kuna tsammanin manzanci haɗari ne? Ina tambaya ne. Tsammanin ku manzanci haɗari ne? Sai kawai a ce kai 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 wannan kaga ka gan shi mutumin kirki ko kaga ne ko ma ya zama manzo ne, sai a ce mishi manzo, sai manzance. Ko kuna tsammanin annabawa haka suke? Za a ce su ba annabawa ne, sai a ce ko ma a annabtar da shi na ce annabo. Wannan ra'ayin waɗansu ne wanda suka rubuta a littattafansu, wanda ko wasu baɗin al'ummar musulmi suka kwafa. A cikin Bible an rubuta cewa wata rana Allah, a faɗinsu ba Ubangiji, sai ya je gidan Yaƙub ya kwana. Ya ci tuwon Yaƙubu ya kwanta yana bacci. Kai Yakubu, kaga dama ta samu, ga Ubangiji ya zo gidanka, gashi yana kwance yana bacci, gashi kuma in ya tashi da safe zai tafi abinci. Sai Yakubu ya ce kaki, tunda na samu wannan dama bari kawai ce mishi yana annabi. To ba ya roƙe shi ba ne, sai ya zage dantsa ya ɗaura ɗamara kawai sai ya makure shi. Sai suka shiga dambe dambe dambe, canje ya makure Ubangiji din. Ubangiji ne da ya ji ya ce menene wai duk wannan? Ya ce sai ka mashe na annabi. Ya ce yi haƙuri kada gari ya waye ina Ubangiji a ganka a ƙirji na zan ji kunya. Ya ce ba zan sake ka ba sai ka mashe na annabi. Ya ce waya ka zaba annabi. Sai ce har ya ce wannan, ya ce ka Yakubu a sha kake da ƙarfi wai in ji Ubangiji. Ta wannan irin al'amari malam, in mutum ya karanta wannan ba sai ma ya fasa imani da addinin ba gaba ɗaya. Yanzu Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa shine ya zo wani ya makure shi. Wannan wani irin tunani, amma yana nan a rubuce ne a babu. To masu ra'ayi irin wannan wanda suka je suka ɗauko suka saka a musulmi, har na ji an ce wai suna cewa duk wanda ya ce manzon Allah Muhammadu dan Abdullahi manzo ne kafin a yi masa wahayi wai ya kafirta. To ku rubuta mu a kafirai, manzo ne tun kafin aiko shi. In kundin kafircin ku ne mun yadda mu shiga, Amma a wajen Allah imanin mu na nan. Ku duba ku gani lokacin da Maryam uwar Isa ta haifi Isa, wa ta haifa? Gashi ranar nan ya magana ya ce inni Abdullahi ataniyar kitab waje alani nabiya waje alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam. To ina ma fa ma baruka bi Muhammadin sallallahu alaihi wa shi ba salamun alaihi ba ne yawma wulida? Isa ne salamun alaihi yawma wulida? Kuma da za mu tambayi masu wannan itikadin, to da Isa da Muhammadu wane ne fi ɗaukaka? Za su ce mana Muhammadu ya fi. To shi ne zai ranar za a haife shi, a haifi annabi ya magana da uwarsa an tana haifo shi, yana ce mata bana da hamin ta ta Allah ta zane. A ruwaya da dama sun ce shi ya magana, kad ya alaki raki rabbuki sariya wa khudhi ilayki bi jizn ati tasaqal alayki rabbuk. An ce shi ya magana da bana da hamin ta ta. A wani ruwa ma ana cewa man tata wanda ke ƙarƙashin ta kira ta. To Isa kun ga da aka haife shi annabi, to ba haihuwan Isa ba, har haihuwan Maryam ma an haifi uwar Isa ne. Domin yin magana ya yaɗu akan cewa za a haifi maceci wanda zai cuci wannan al'umma. Sai ana tsammanin wannan da abin da ke cikin matan Imrana, sai da ta haife ta, sai gashi ta haife ta mace. Ta ce, ya rabbi, na haife ta mace, kuma namiji ba kamar mace ba, tana fi mace ba kamar namiji ba, amma dai alƙawarin da nan yana. Aka kai ta aka rene ta, Zakariya ya rene ta. Zakariya annabin Allah ne. Lokacin da ainihin Allah ta'ala ya so ta haihu din, aka ce mata ta bar masallacin, ta je ta haifi annabi, ta zo da annabi. To ta yi wani ce, eh, amma shi Isa sha Allahu ya zama rannan ne ya fara wa'azi. Ce na'am, haka haka ba sha Allah. Sha Allahu Isa ran da aka haife shi rannan ya fara wa'azi. To amma shi wannan annabin sha Allahu cewa sai da ya cika shekara 40. Amma ku ga mana menene bambanci, sai da ya cika shekara 40 ne ya zama annabi? Ko dama annabi ne an jinkirta waye ne gare shi, an jirkita aiko shi. Da lokaci da na karanto muku abubuwa da dama dangane da al'amuran manzon nan sallallahu alaihi wa da kuma ma bayanan da aka yi dangane da zuwansa, har ma ta kai ma su Qurayshawa ba su shakka dangane da shi ne wannan annabin da zai zo. Kafin haihuwan da lokacin da aka haife shi da lokacin da yake yaro duk sun riga sosai. Kuma a ruwayoyin mutane da dama, har littattafan sauran mutane sun ruwaito bayanai daban-daban da ya nuna cewa an haifi annabi, kuma sun nuna cewa tafiye-tafiye da dama da aka yi da shi, wasu sun ga alamomi daga jama'an Ahlul kitabi sun ci shine wannan annabin da zai zo da shi. Kuma har a lokacin da ake renonsa a Banu Su'ad wajen Halimatu Sa'adiya, wasu nasara daga Habasha da suka gani suka ce wannan shine wannan annabin da aka mu ɗauke shi mu je da shi Habasha don ya girma a can, sai mu zama annabin daga wajen mu. Din tsoron haka nan ne ma yasa Halimatu Sadiya ta dawo da shi, don wa'annan Habashawa sun zo su ɗauke shi. Da kuma ranar haihuwansa, malaman Yahudu sun ga wani haske wanda ke a cikin littafinsu an nuna shi ne alaman ranar haihuwan wannan annabi. Suka zo suka ce ko an yi haihuwa a cikin ku, aka bincika, aka har suka je aka kawo, suka kawo jaririn, har aka ce wani daga cikin su mai suna Yusuf sai da ya suma ya ce, Banu Ismail kuke da wannan daraja, mu mun ɗauka cikin mu zai fito, amma sai ga cikin ku. Da kuma wani rahibi da Abu Talib zai tafi da manzo Allah yana yaro, Ya ce, wane ne baban wannan, waye uban wannan yaron? Ya ce, ni ne ubansa. Sai ya ce, kai ne ubansa? Ya ce, eh. Sai ya ce, ka gaya man gaskiya, domin shi kai ne ka haife shi? Sai ce, a ba ni na haife shi. Don ana ce ma ammi uba, amma ba a cewa mahaifi. Walid shine mahaifi, amma abu ko yana iya, har ɗan uwan uba ana iya ce masa abu. Ko mu muna cewa kan muna cewa uba, amma mun ce mahaifi wanda ya haifa ke. To sai ce, kai ne ubansa? Ya ce eh. Sai ce, mahaifin wannan bai kamata ya zama yana da rai ba. Sai ce, ba ni, ai ce kai ni ba ni ne na haife shi ba, dan uwana ne. Sai ce, yawa, na sani mahaifin yaron nan ba zai zama yana da rai ba, don an rubuta littafi da sauransu da sauransu. Ba dai abin da nake so in tsawaita muku magana dangane da shi ba ke, tun da ba mu da lokacin za mu yi magana. Wani abu da su ama suke ƙoƙari su nuna shine cewa shi manzon nan bai zama manzo ba sai ran da aka yi shi. Kamar har ma suna kafa hujja da ainihin wajen ka ba fada wa iyaz billah. A tambayi fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamu, ku tambayi ma'anan wajen ka ba fada wajen waɗanda suka san fassarar Alkur'ani da tawilin shi, ku ji ma'anansa. Amma kar ku ɗauki luga ku faɗa abin da ranku ya ga dama, ku ɓace ku ɓata. Wannan na ba ku misali da uwar Isa alaihi salam da haihuwar Isa. To wannan kuma uwar Musa ce. A shekarar da aka haifi Musa, shekarar nan ana kashe ‘ya'yan Bani Isra'il. Masu duba kuma sun gaya mu Fir'auna wannan shekarar za a haifi wanda zai zama sanadiyar tafiyar mulki. Saboda haka ya tsananta bincike, hatta kai ma saboda tsananin bincike ana ɓare cikin mace mai ciki a gani ko namiji ne a yanka. Ta kai ma ainihin duk mace mai ciki ana sa ta a cikin lissafi, ana la'akari da yaushe ne haihuwanta. To wannan shekarar da can akwai masu muraƙaba da inda mace ke ba Isra'iliya take da ciki, akwai 'yan rahoto wanda za ta riƙa kai rahoto, yau cikinta wata 6, yau cikinta wata 7, tana iya haihuwa, yau cikinta 8, yau 9, to watan ba za ta wuce wannan ba. Ana na ana ran da aka haihuwa a ga me aka haifa, namiji ko mace. In mace ce a ƙyale ta, in namiji ne a yanka. To wannan shekaran da aka ba Fir'auna bayanin cewa shekaran haihuwar ne, sai ya tsananta bincike, ya ce yana gudun kar a zo haihuwar nan bai sani, saboda haka masu ciki a riƙa yankawa. Sai ana yanka ciki a duba a ga me jaririn. Ban san ko sun yi operation ne a lokacin ba, suna yin operation ne, suna da wannan ilimin su gano in sun ga namiji ne su kashe, in mace ce su ƙyale. Amma dai abin da aka ce suna ta kai masu suna yanka ciki, in sun ga namiji su yanka. A wani shekara, a wannan shekarar sai uwar Musa ta haifi Musa, kuma ta haife shi namiji. Firgici ko ya ɗauke ta, ta san cewa la mahalata za a yanka. Allah ta'ala yana cewa a cikin littafi, wa auhayna ila ummi Musa an irdi'i, muka yi ma uwar Musa wahayi cewa ki raine shi, karki damu abin da zai faru da shi. In kin ji tsoro dangane da wani shi, ki sa shi a akwati ki jefa a cikin ruwa, Allah zai dawo miki da shi. Tsoro ko ya kama ta, duk da an yi mata wahayin cewa karki damu, ki raine shi, ba abin da zai faru da shi. Amma in ki ji tsoro ga abin da zaki. Da ta ji tsoron, tsoro ya mata tsanani, ta nemi akwati ta saka shi, ta je ta saka a ruwa. Iyalan gidan Fir'auna suka tsinta, aka kai gaban Fir'auna, ana buɗe aka ci jaririn nan ko da gani ba Isra'ili ne. Fir'auna ya ce a kashe shi. Matarsa an ce akwai da ke a ruwa, an ce mata a gidansa ne, wasu suna cewa yarsa ce, ko ma me ya kasance da ita, ta ce gara dai mu riƙe shi a matsayin ɗa mai ba amfani mu. Sannan sai saurara, sai ya zama yanzu yaron ya zama ɗan gidan sarki. Sai aka ma ya karɓar nonon kowace mata, aka rasa za a yi kwana da kwanaki kun bai ci abinci ba.
A wani ruwaya an ce wata 6, a wani shekara an ce fiye ma da haka. Wani za ka ce kwana 40, wani aka ce wata 6 kafin, kuma bai ci komai ba, bai ci komai, bai sha komai ba, kuma yana da rai. Duk matan da ta zo ta sai ki karɓar nonon ta. Aka yi ta kwanaki a haka nan, sannan aka ba da shela. Yaro sarki yana da ɗa, ana son duk wata mace wanda take shayarwa ta zo ta duba ko ta zo a gwada ko za ta shayar da shi. Ko wacce ta ya miƙa mata nonon sai ta ki karɓa. Da ƴar uwansa ta ji shelan, ta je ta leƙa, ta hango shi Musa ne ɗan gidansu. Sai ta ce, in nuna muku iyalan wasu gida za su raina muku wannan jaririn kuma za su yi masu nasiha. Suka ce kawo. Ta zo da uwan, yana miƙa mata nonon ta karɓa. Suka ce to shikenan. Sai Fir'auna ya ce mata je mata rene shi a gidanta, a yanka mata albashi kawai, ta riƙa zuwa dai da shi fada sarki yana ganin ɗansa ne. Kuma ran da Allah ta'ala ya magana da Musa min janibin tsoril Aiman da zai dawo bayan ya yi hijira, ya yi aure, ya yi iyali, ya kamo hanya zai dawo, ya hango haske, ya ɗauka wuta ne, ya ji aka yi magana da shi, ya firgita ganin sanda na zama macijiya. Sannan sai Allah ya riƙa lissafta masa wala karmanan na alaika maratan ukhra. Yana ne zai fara je masa, ai tun ba yau muka yi maka ni'imomi yayin da mahaifiyarka take muka ce mata ta rene ka, in ba in ta ji tsoro ta saka a akwati ta wurga a ruwa, za mu dawo mata da kai. Muka dawo da kai wajen mahaifiyarka don idanunta ya natsu. Kuma kai kaza, kai kaza, kai kaza, har ta kai maka kashe rai ka gudu, muka kakkare ka. To ashe ka ga dama shi annabi ne, Allah yana shirin shiga ranar wahayi ne, ko ba lura ba? Sai ranar wahayin sai aka yi masa wahayi. To wannan Musa kenan. Yanzu da za mu ce ran da aka haihu wannan wa aka haifa, annabi aka haifa ko Musa ne daga baya aka ga dama a yi mashi wahayi? Za mu ce to dai wannan annabi ne da ba annabi aka haifa ba. Ballanta ko duk littattafan ku cike ke ruwayoyi da suka nuna cewa an san shi annabi ne tun kafin a masa wahayi. To wani abu ma'alumi da suke faɗi, suna cewa manzon nan sallallahu alaihi wa alihi ya yi itikafi na shekara 15 a kogon Hira. Yakan je ya tara kansa a wannan kogon ya daɗe bai fito, sai dai a riƙa kawo masa guzurinsa. A wani rana suna cewa kan zo karɓi guzuri daga lokaci zuwa lokaci, sukan kuma cewa ana kai masa. Kuma malumi ne cewa sun san Ali na kai masa guzuri, don Ali ya zauna tare da shi shekaru da dama kafin a yi masa wahayi, kuma ya kasance kan kai masa abinci a wannan kogo. To sai suka zo aka tambaye su, to menene manzan nan yake shekara 15 a kogon Hira? Sai suka ce wai yana tahannus, yana tunani ne na yadda yake ganin yanayin al'ummansa da ganin cewa lalle tana ɓata, kuma gunki bai kamata a bauta masa. To shine yake shiga kogo wai yana. Wasu kuma suka ce a yana ibada ne da irin ibadan Annabi Ibrahim, don dama gidansu su suna addinin Hanafiya ne, ba su bautan gumaka. Duk ina gaya muku abin da su suka roito ne, ba mu buƙatar ruwayansu, amma dai tunda sun roito sun ce haka nan, kaga in ka lizimta musu abin da su suka faɗa, suka to da kun kace haka, kuka ce haka nan, dama can gidansu ba su bautan gumaka, suna bautan annabi, addinin annabi, suna bautan bisa addinin Annabi Ibrahim. Kaga yana yin addinin Annabi Ibrahim ke ko? To me ya kawo kuma yana tunani ba an sa abuwa sun wato kaga wanda bai ba shi ba musulmi ne ba shi, ko kuma wanda bai yarda da addini ba, in yi ji wannan zai ɗauka filosofa ne. Don philosophers haka sukan daɗe suna tunani. A ƙasan Girka an wani yayi da ake yayin filosofanci, ko ne sai a ce wannan ai wannan masanin falsafa ne, yana yawan tunani. In yi zugun sai daɗe bai yana tunani, bai ci kowa komai ba. To an ce an yi wani sarki mai son Masana falsafa, sai ya kira su dinner, ya kira liyafa su malaman philosophy su zo. To sai ya ce ina wane cikin wani masanin philosophy su fitacce? Sai suka ce, a ai wannan yaushe zai zo wani cin abincin ka, ai shi kullum tunani yake. To sarki ce ai ina son gaishe. Suka ce ai wannan ai a tukunya yake kwana, drum yake kwana, zai sami duro ne ya shiga cikin duro din ya rufe kansa kawai. In rana ta fito sai ya fito ya buɗe duro din ya zauna kai ya zugum a kan bakin duro din ya zauna. To shi ne sarkin ya ce idan ana mashi zai je tsaya sai gan shi wannan philosopher ya wani zugum can. Shi sarki yana tsaye gabansa, ko ya gan shi bai gaba, bai ma ga sarkin ba, yana ya nutsa cikin tunani. Sai can sai shi sarkin ya dan magana, kai dan gyaran murya ko ya dan lura akwai, sai haka sai ga inuwa a jikinsa, sai lura inuwan wani ne. Sannan sai haka sai ya ga ashe wani ya yi masa inuwa, a sai shi yana zaune a ranar. Sai ya ce masa, sarkin ce, ko kana da wata buƙata gare ni? Sai ya ce buƙata ta ita ce ka kauce man ino, kayi man ino, ka kauce. Sai ci gaba da tunaninsa. To wannan yana ba wannan wannan da gaske ne, ya faru ne a tarihi, ba tatsuniya ba ce, da gaske ne, wannan tarihi ne sosai. To wanda ya ji labarin shi ma annabi ya ji ya shiga kogo ya zugum, me zai ce masa? Filosofa. To annabi ya fi ƙarfin filosofa. Aka ce me yake wai yana tahannus, me tahannus tunani? Ce a'a malam, in baka sani ba kai ma mutane shiru. Mu in aka ce mana lokacin da annabi yake kogon nan yana zuwa saman bakwai, mu za mu yarda. Don shi wannan manzon da shekara dubu dubatan dubbai, a wani ruwaya 2000, wani ruwaya kaji an ce har da dubu mai tamma. An riga an yi wannan manzon kafin a halicci Adam. Kuma yana bautan Allah. Abincinsa shine tasbihi da taqdis. To ya ce maka in ya zo wannan doron ƙasan ya manta da wannan? Sai dai in Allah ya so ya zama ya manta da shi. In ka ce mana to kana ƙoƙarin ka ce mana shi manzo ne tun kafin aiko shi, mai ce abin ba muna ƙoƙarin mu ce maka haka ne ba, haka haka abin yake. Amma ba a yi mashi izini da ya kira wasu ba, ba a yi kuma mishi, ba a yi mashi izini ya ayyana ma wani ba. Saboda haka ranar 27 ga watan Rajab, bayan ya cika shekara 40 cur da haihuwa, rannan Allah ya so a yi kwamishinin ɗinsa officially, a ce yanzu an ayyana ka manzo, isar da sako. To kafin nan kun san an yi rubuce-rubuce abubuwa daban-daban, abin takaici wallahi. Mun gode ma Allah da ya sa ba mu mutu a hululu ba. An yi hululu, an yi hululu, makiya sun yi aiki a cikin addinin. Suka ce wai yana cikin irin wannan tahannus ɗin ne. Rannan kawai sai ya ga wani mutum ya shigo, wai ashe mala'ika Jibril ne. Sai ya ce masa wai ikra. Wai sai ya ce masa ma ana bi ƙare, wai shi bai iya karatu. Wai sai ya ce masa yi karatu, sai ya ce ban iya karatu ba. Sai ya sake ce masa yi karatu, ikra. Sai ya ce ma ana bi ƙa'ir, sai wai ya makure shi. Ya makure shi, ya makure shi. Sai da numfashin ya sai suke shi sake ce masa ikra. Ya ce ma ana bi ƙara, ya sake makure shi. Zuwa can ya saki ya ce ikra. To a ƙarshe sai ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. To daga nan ne wai sai ya dawo gida a firgice. Ya dawo gida a guje, Yana jin ya firgita. Ya dawo wajen matarsa Hadija yana ta karkaduwa, ya firgita abin da ya faru da shi. Ta gan shi ya cancanza, ta ce menene? Ya firgita, yana ta lulluɓe shi ne, ya ta rufe shi. Ina maku tatsuniya ne fa, zan ce ƙurungus na gama. To shi kenan sai ya daɗe bai fito ba, abin ya dame shi. Da ya fito kawai sai ya duba haka, sai ji an ci mashi ya Muhammad. Ya waiga haka sai ga mutum ya tankwashe kafa yana zaune a iska. Sai kuwa ya danna guje. Ya gudu, ya gudu yana haki, ya waiga haka sai ga wannan mutumin daidai kafaɗansa. Ya sake dannawa a guje. Ya dawo ya sami Khadija, ta da menene? Ya ce yana gamo ne, yana gamo. Sai ce Khadija, ni fa ina tsammanin fa zan yi hauka ne. Ta ce haba, ya za a yi mutum mai kirki kaman ka, mai kula da marayu, mai sada zumunci, mai alkhairi irin ka, ƙarshen ka kuma Allah ya jarabce ka da hauka, ba sai yi irin ka zama hauka, ka zama hauka. Ya ce to ni wani nake gani a iska yana magana ne. Ina gudu. Sai ce to in ka gan shi ka zo wajena. To nan kuwa sai ya gan shi, ya ce ya Muhammad, eh da na guje. Sai yana ce mace gashi nan, gashi nan, gashi gashi nan. Sai ta ce zo matso, ta ce matso waje, kana ganin shi? Ta riƙe shi, ta rungume shi. Kana ganin shi? Ina ganin shi, gashi nan, gashi nan. Kana ganin shi? Sai ta kwada jikinta, sai ta sa shi jikinta ya manna shi, sai ta ce kana ganin shi? Sai ta ce ba na gani. Sai ta ce to ba aljani kake gani, domin da aljani ne ko kana tare da matarka ne kuna haɗe sosai, to ba zai gudu ba. Amma tun da kaga ya ga jiki na ya haɗu da naka ya gudu, to mala'ika kake gani. To ba kun ga Hadija ta fi shi ganewa ba? To ba nan aka tsaya ba. Wai sai ta kai shi wajen wani fasto. Sunan faston wai Waraqatu bin Nawfal. Wai dama wai shi ɗan aminta ne. Kai, wannan al'amari wa yo Allah, la ilaha illallah. Mutum ba kunya ba tsoro ya shara da ƙarya irin wannan. Sun rubuta a littafi ana karanta. Wai shi dama aminta ne, wai dama ya so ya aure ta. Kaga inda masu kai balanda kenan. Amma yanzu ya tsufa tukub tukub, ba ma ya gani. To yana karanta a Linjila da Taura da Linjila, karanta littattafan Bani Isra'ila. Yana karanta Linjila. Sun ce ba sun ce ba Nasare ba, sun ce ba Yahudi ba. Saboda haka yana karanta Bible. Sai ta je da shi suka yi sallama, da yake Waraka ya riga ya tsufa baya gani. Ta ce ya ɗan Amina, na zo maka da mijina yana gane gane. Ya ce yaro mai kake gani? Wakin guje wanda zai wada zai aure ta ba. Yaro mai kake gani? Ta ce yi mashi bayani mana. Ya ce kaji kaji kaji. Ya ce ai wannan namusu kenan kake gani wanda yake zuwa ma Musa. Ina ma ina nan lokacin da za a kore ka daga garin nan in taimake ka. Sai wai annabi ce za a kore ni daga garin nan? Ya ce ai ba wani wanda ya zo da shigen abin da ka zo da shi face an kore shi daga garin su. To a na wajen wannan faston ne ma aka gano cewa shi annabi. Ya ce ai kai ne annabin ƙarshen zamanin nan. Shi annabi bai san shi ne annabi ba. Khadija ma da ta fi shi ganewa ta san cewa mala'ika ya yi gani, ita ma bata sani. To bari mu zo mu sa hankali. Ko da ke sukan ce a tarihi ba a sa mashi hankali, karatu in kaji kawai zin shi yasa masu ke bacewa, tun da gashi Allah ya musu hankali amma sai su bace. Wani ne ya zo ya same ka, kai ba Chinese ba ne, sai ce yi Chinese.
Sai zo kuma ma gaskiya magana shine ba za ka ce mutum ikra ba, sai dai in ka kawo masa allo ko takarda. Don Allah, akwai ma'ana ka ce mutum yi karatu kawai? Ai sai ce me ya kamata in mutum ya ce maka yi karatu, me za ka ce masa? Me amsa za me ta mai za ka ce ban iya karatu ba ne? Me zan karanta? Abin da aka ce ke in ya kawo maka rubutu, ka ga rubutun Chinese baka iya ba, me za ka ce? Ban iya Chinese ba. To dun wauta sai suka ce ya ce mashi ikra, wai sai ce ma ana biƙari. Ai da sai ya kawo masa allo da rubutu a ciki, sai ya ce masa ikra, sai ya ce ai ban iya ba. To sai suka ce haka kawai ce yi karatu. Yace da sai ya ce me zan karanta, wai sai ya ce ban iya karatu, wai sai ya makure shi. To ina tambaya, idan mutum ya zo da ya ce maka yi Chinese, baka iya Chinese ba, in ya makure ka sai ka ce cun can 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 ka fara Chinese? Ba Chinese ba, ko Yarbanci ne baka iya ba, sai kawai in aka sha makura kawai sai Yarba ya fito ko Ibo. Ina tambaya ne. Ko kuma in mutum bai iya karatu ban aka makure shi sai ya karatu. Yanzu wani wannan da ya je karanta Fatiha ɗin nan, kuna tsammani ko gora aka zuwa mashi ba a London shi zai ce ba? Da Muttaqima da Malika. To ya za a yi a makura annabi dun ya sai ya karatu? In mutum ya ji ya ji makura sai ya karatu. To shi alhali kuma ta ce bayan ya makure sai ce mashi ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. To shi ya abin za a karanta kenan. Kuma wannan kun ga abin baka hankali a ciki, kun ba tausayi. Ya kamata a kawo masa rubutu ne ya ce ban iya karatu ba. To duk wanda ya ce manzo Allah bai iya karatu ba, za mu ce masa ubanka ne bai iya karatu ba. Ubanka ne bai iya karatu ba. Duk annabi da Allah ya aiko tun daga Adamu har zuwa na ƙarshe, ba wani annabin da ya firgita a yayin da ake masa wahayi. Cikin natsuwa suke karɓan wahayi. Yaushe ne wannan manzon shugabansu zai firgice? To yana cikin kogon Hira, yana ibadansa kamar da ya samu, sai haske cika wurin, sai ƙanshi cika wurin, sai ga mala'ika Jibril ya zo ya bayyana, ya duka ya gaishe shi. Kamar yadda da na lokacin da na karanto muku cewa ainihin duk lokacin da Jibril ya zo wajen manzon Allah, yana dukawa ne a gabansa dukawan bawa. Domin manzon nan shine mai gidan Jibrilu. Jibril ya zo ya duka gabansa ya gaishe shi, ya ce wa'adi yayi, lokacin aiko ka yayi. Ya yi magana da shi cikin natsuwa. Manzo Allah ya fito daga kogo ya kamo hanya. Na ce lokacin da manzon nan sallallahu alaihi wa ya fito daga kogon Hira bayan an yi kwamishinin ɗinsa, ya zama duk itatuwa da dabbobi duk suna cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Ganyayyaki kudus itatuwa suna ce mashi assalamu alaika ya Rasulallah. Haka dabbobin daji suke su kwanowa, zakoki ne, damisosi ne, koraye ne, macizai ne, duk su tsaya bakin hanya suna cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Tsuntsaye ma haka suna assalamu alaika ya Rasulallah. Ya iso gida, Khadija ta gan shi ya yi wani ƙarin wani kyau. Ta ce da wani haske, ta ce mai wannan irin haske ba? Sai ce na annabci. Na'am, akwai inda ya ce Hadija ina jin sanyi zan kwanta rufe ni, amma ba yana nufin wai ya firgita ba. Sai ya ce da Hadija ki ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ta ce wannan kalma na daɗe ina jinta, na daɗe da sanin wannan kalma. Kaga ba baƙo ne ba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ke. Amma officially rannan ta faɗa. To lokacin da aka yi ma wannan manzo wahayi, to ɗan uwansa wanda yake rainonsa Ali bin Abi Talib yana tare da shi a kogon. Duk abin da manzon Allah ya ji ya ji, duk abin da manzon Allah ya gani ya gani, amma Ali ba annabi ba ne. Duk abin da manzon Allah ya ji ya ji, wanda ya gani ya gani, amma Ali ba annabi ba ne. Saboda haka suna dawowa a subhanallah kuma. Don haka suna dawowa ya garzaya ya gaya ma babansa Abu Talib, ya ce baba albishirinka, yau an aiko annabi. Ya ce an wa aikin? Ya ce an aiko. Abu Talib ya garzayo a guje yana murna, yana yaɗa na an yi wahayin, ya ce ai an yi, ce alhamdulillah da ya nuna man an maka wahayin ina da rai. Kaga dama suna jiran wahayin nan. Su menene naka na mamaki? Ba shi Abu Talib kuka ce ya je da shi, ya tafi da shi tafiyan Sham, wani rahibi ya gansu ya ce ya shirya masa abinci ba, sai ya zo suka zo suka bashi wajen kaya, ya ce ina yaron nan? Suka ce an ba mu ci abinci. Da yaro ya ce ai saboda shi ne shirya. Yana mishi tambayoyi, yana ce wannan shi yake, ya ce ina baban wannan yaro? Ce ga yace ka kula da yaron nan daga sharrin Yahuda, don shine annabin ƙarshe. Ya kuma za ku dawo ku ce mana Abu Talib kuma ku ce mishi kafir, wanda ya san shi annabi ne tun kafin aiko shi? Ya ce ya ɗana an yi wahayin? Ya ce an yi ya baba. An yi wahayin? Ya ce an ce alhamdulillah da ya nuna min an yi maka wahayin nan, wato ma'ana yanzu an aiko ka ka isar da saƙo kafin mutu. Ya ce ya ɗana nuna mini alama in tabbatar da gaske ne. Ya ce wani alama kake so? Ya ce kowane irin alama da zan iya. Ya ce to kira wancan itaciyan. Ya kira ta, ta zo, ya ce ta zo gare shi, ya kira, ya ce mai ce mata ta koma, ta koma. Ya ce to na tabbata an yi. In mutum yana da sha'awan karanta abubuwa da dama dangane da annabi kafin a yi masa wahayi, wanda shi Abu Talib ya gani ya kuma sani, suna nan a rubuce a littattafai. Kun ga kenan ashe labarin batun Khadija ta kasance ta ce masa ai ba na tsammanin hauka za ka yi, kamar wannan maganar bai taso, wannan ma cin zarafi ne. Kuma da kai shi wajen wani wai Waraqata bin Nawfal, don a cikin wannan ƙirƙirar labarin ya nuna tafi annabi ma ganewa, kuma ya nuna shi wani ba nasare ne ma ya gano shi annabi ne, shi bai san shi annabi ba. In wannan ba a yi ma Musa da Isa ba, ya za a yi ma wannan annabi? Alhali ya fi su daraja. To balanta ma sai ya zama Waraqata bin Nawfal ɗin ma an shafa ba shi ma sam, yana da cikin kirkirarrun labaruka wanda ba a yi shi ba sam. San ba wani Waraqata bin Nawfal. Kuma lalle a Maka ba san akwai nasara ba. Ba san Qurayshawa suna nasaranci ba, amma sai suka ce shi ba nasari ne. Wai kuma wai da zai aure Khadija ba. Wai dan aminta ne. Ashe ya nuna cikin Qurayshawa akwai Kirista ke. Wato duk ƙirƙirarrun labaruka ne da aka yi ta yi tashwishin addini, kuma ya zinci irin shi ne mutane za su zauna su hau kan mumbari su ta faɗa ma mutane, a ce musu shak. To wannan da rana mai mata yau a wajen ama suna cewa ranar mi'iraji ne, daren mi'iraji, daren 27, suna cewa lailatul isra'i wal mi'raj. Domin a wajen ruwayan ama mi'iraji zuwa saman bakwai annabi sau ɗaya yi a rayuwarsa. Amma mu a wurinmu manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da ruwaya ingantatta Ya yi mi'iraji zuwa saman bakwai sau 120. Saboda haka ba mamaki a wata rana shigen ta yau, daren 27, ɗaya daga cikin mi'irajojin nan ya auku. Saboda haka ba ɗaya ba sau ɗaya manzo Allah ya mi'iraji. Kamar nake ce muku, kar ma mai ba zan mamaki ban aka ce man lokacin da yake kogon Hira ɗin nan yana zuwa saman bakwai. Amma ba a yi mishi izinin ya kira mutane ba, ba a yi mishi izinin mutane ya gaya musu shi annabi ne. Sai ran da aka aiko shi official aka ce to daga yau gaya mu mutane, sannan ya zo ya fara kira. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sa yatsunsa a kunnuwansa, ya faɗi da ƙarfi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Aka ce wannan kira da ya isa duk ka'inat. Sai da kiran manzo Allah ya isa ko ina. To sannan manzo Allah ya fara kira a ɓoye. Yana kiran na kusa a gidansa. Har abu ya ɗan fara ɗan yaɗuwa, aka fara ɗan kishin-kishin a gari cewa cikin Banu Hashim akwai ɗaya daga cikinsu yana cewa yana jin magana daga sama. Aka fara wannan raɗe-raɗe, amma dai ba a bayyana ba. Shi manzon nan yana kiransa a tsakankanin mutanen gidansa da umarni da wa'anzir ashiratakal aqrabi, gargaɗi ‘yan uwanka makusanta. Saboda kiran nan bai yana tsakankanin Banu Hashim. Kuma a irin wannan lokaci ne manzo Allah ya sa a kirawo ya kirawo duk Hashimawa. Ya sa Ali ya shirya masu liyafa. An ce abinci masu da mudu guda na sha'ir da kuma cinya akuya, amma sai ishe su baki baki ɗayansu. Alhali wasunsu akwai mai cin rago. Kun kusa mutanen da kaman gadara ne a ce ai wannan haba in ya tasa rago sai kasusuwa. To amma sai da ya shirya musu abinci din sai ya zama ya ishe su, ko har suka ce to me za mu ci a wannan, amma ce to ku ci mana. In suka ci kowa ya koshi, sannan yi musu bayani ya cewa Allah ta'ala ya aiko shi da sama, kuma akwai buƙatar su taimaka masa. Ya musu ma wani tayi na cewa wane ne cikin ku zai imani da ni ya taimake ni akan sharaɗin shi ne zai zama halifa na magajina. Sai suka yi shiru. Sai Ali ya daga ya miƙe ya ce shi ne, sai ya ce mashi ya zauna. Ya sake wannan da'awa, sai Ali ne ya sake ya ce mashi ya zauna. Har a karo na uku sai ya ce to wannan shi ne ɗan uwana, magajina, halifa ta bayana, ku saurare shi ku bi shi. To a sai wasu suka dubi Abu Talib suka ce ka ji ya ce ka bi ɗanka. Sai suka tashi. An ce ma yi wannan da'awa ɗin an yi shi ba ɗaya ba ba biyu ba, ba sau ɗaya ne aka shirya musu da yafa ba. Suka tashi suka ce yanzu da sihirin shi ya sa mun ci abinci kaɗan duk mun ƙoshi, kuma yanzu ya ayyana mana wanda zai bi shi. Wannan ruwayan abin mamaki akwai shi a littattafan mutane, amma kuma sai suka dawo suna ƙoƙarin su kawar da shi da ruwayan don ba su so, tunda ya saba ma tunaninsu na cewa akwai wani magajin manzo Allah ban da. To kuma sai da aka shekara aƙalla 7 ba wani mumini a wajen Banu Hashim.
Cikin Qurayshawa. Har lokacin da da'awa sirriya take yaɗuwa, sauran suna ganin akwai dalilin da yasa ba su yarda ba, suna ganin ɗaukaka ce, don ya ga ya gama yaɗuwa akan cewa wannan manzon zai bayyana, kuma lokacin man bayyanarsa. To amma lokacin da ya bayyana din, sai haushin cewa ba Hashimi ne ya taso. Saboda haka sai ya zama da yawan su ba su san a ce sun yarda sun bi ba Hashimi. Wannan yana nufin ɗaukakan ya ko ya zai dawama a gidan Banu Hashim kenan, kuma za su zama mabiya. Don haka ba su aminta ba. Don dama shugabancin wannan ƙabila ta Quraysh mazauna Maka yana gidan Banu Hashim, tun daga Abdu Manaf ya je ga Hashim, bayan Hashimu sai ya zai ga Abdul Muttalib, bayan Abdul Muttalib sai ya je ga Abu Talib. A nan ne wasu suka tsaya suna da ja cewa ya za a yi shugabancinmu na Quraysh kullum yana gidan Banu Hashim, Hashimu yayi, Abdul Muttalib yayi, yanzu kuma a ce Abu Talib ɗansa, wato ma'ana ɗaukakan nan ya dinga shugabancin mu ya dinga zama a gidansu kenan. Suka ce to kasan su mutane a lokacin duk da suna da suka gadara da abubuwa da dama, amma in suka suna girmama muruwa, suna da wani nizamin siyasa irin nasu. Akwai sheikh, akwai sayyid. Sheikh shine kamar wani dattijo mai yawan shekaru wanda kan ba da shawarwari, kuma sayyid shine kamar shugaba na siyasa. Saboda haka kamar shi sheikh shine spiritual leader ke, shi kuma sayyid shine kamar political leader. A nizamin su sheikh galiba tsoho ne, tunda ma'anan ma sheikh kenan a lokaci tsoho. To shi ko sayyid yana nufin shugaba ne, jagora. Saboda haka siyada ɗin nan sai ya zauna a gidan Banu Hashim, Hashim Abdulmuttalib. Shi Hashim ya fi su ne akan muruwa, har su suka sa mashi suna Hashim, sunansa Amr ne, sai ya zama suna ce masa Hashim, sai Hashim ya rinjaye. Asalin ma'anan Hashim shine daga kalmar ha sha ma, wanda yake ma'anansu ɗaya da kafa'a. Suna cewa hashama sarida liqaumihi. Sarid kuma wani irin nau'in khubz ne da sukan yi babba wanda sukan karairaya shi. Har yanzu Larabawa na yayin sarid, suka riƙa karin kumallo da shi. Galiban sarid in aka yi shi wani katon khubz ne da ake yi. Muka ce waina ba irin waina wanda duk ainihin zaka balla shi zaka je yana kara da kan ƙasa, amma na yin shi babba ne haka, sai a riƙa bangala shi, sai a zuba a romo, sai a yi romo irin kamar na ganda, sai a kare da ya tsare, sai a wurga, sai a riƙa ci da cokali kamar complex. Galiba shine abincin karin kumallo na Larabawa al'adance har yanzu. Har yanzu in ka ba kunci Balarabe yi maka karin kumallon al'ada na Larabawa, to irin shi zai maka. Za ka ga ya zo da ganda da romon ganda ɗin, galiba kai da ƙafa na akuya masala. To sannan kuma sai a zo da wannan tari ɗin, sai a karairaya a wurga a cikin ruwan roman, sai a cire cokali. Ma'ana shi Hashim an ce mashi haka nan ne saboda ciyar da al'umma, tattara su, ya zo da siri da ɓaɓɓalla a zuzuba a romo, kowa ya ce kushi. Ma'ana yana ciyar da al'ummarsa. To daga nan ana ce mashi Hashim sari da alƙawmi, sai ana ce mashi Hashim, ma'ana mai karairaya a sarid. Sarid burodi ne babur, amma na ce burodi kila mutum ya tunanin burodin da ake a nan ƙasa, amma shi wannan ana ɓangala shi yana ƙara, tun da ana yin shi da kauri da ƙarfi. To don an yi wani lokacin da yake aka yi fama da rashi da yunwa, duk gidan Hashim ake zuwa ci abinci, banda muruwa. To kuma gashi kuma har wala yau da arziki da yalwa, Sai ya zama shi ne suka sallama ma shugabanci. Bayansa sai Abdul Muttalib, wanda kun san kissan kawo ma Makka hari lokacin Abraha, da aka ce Abraha ya zo da nufin zai rusa Ka'aba, sai daga cikin mayakansa suka kame raƙuma 100 na Abdulmuttalib. Sai aka ce ma Abraha, ga shugaban Ƙuraishawa nan ya zo zai ganka. Sai ya ce ya shigo, ya girmama shi, ya ba shi wurin zama, yana sauraron. Ya ɗauka zai zo ya roƙe shi alfarma ne kada ya rusa musu ɗaki. To sai magana da shi ta hanyar mai fassara, mai tafinta, mai tarjama. Sai ce, mayakanka sun kama raƙuma na guda 100, ka ce ka umarce su su ƙyale ma raƙuma, su saka ma raƙuma. Sai ya faɗa ta hanyar mai tarjama yake cewa, ka gaya masa lokacin da ya zo na girmama shi, ya cika man ido, na ga haiba tare da shi, kuma na girmama shi a matsayin shugaban al'ummarsa. Amma yanzu da ya magana sai ya zube mu, ni na zo rusa ɗakin da suke tinƙaho da shi ne, shi ga shi ne shugabansu, da ya zo sai yana mun magana dangane da raƙuma ɗaya maimakon kare. Sai ce a gaya masa shi wannan ɗakin da ya zo rusawa yana da mai shi, shi zai kare shi, ni kuma wa'annan raƙuman nawa ne, haka a bani kayana. Ya ce to a bashi kayansa. To ko mai ɗakin shi Abdul Muttalib ya tattara jama'a, ya ce musu to jama'a, yaƙin ba namu ba ne, wannan ya zo faɗa da Allah ne, saboda haka mu roƙi Allah ya kare ɗakinsa, mu mu hau tudai mu ga yadda Allah zai da su. Suka yi addu'o'i wanda duk sai da littattafan sun sai raka mamaki da mutanen bayan duk sun wannan su bututuke su ce wai mutanen suna bautan gumaka. Cikin addu'o'in Abdul Muttalib yana Allahumma kaza, Allahumma kaza, Allahumma kaza. Yayi roƙo roƙo, suka suna ansa ne, suka hau duwatsu suka ƙyale, suna kallon ikon Allah. Abraha ya zo, Allah ya ɗauko ya aiko ɗairan ababil ya tarwatsa su, suna ganin sun suka dawo. To kun shi Abdul Muttalib shine shugaban Quraysh, ba wata ja. To lokacin da ya rasu suka ce to wane ne zai zama shugaban su? Aka ce Abu Talib. Wasu suka ce to yanzu yana nufin shugabancin nan zai zauna a gidan Banu Hashim kenan. Hashim yayi, Abdul Muttalib yayi, yanzu kuma Abu Talib yayi, yaushe za shi wani gida? Suka ce to a cikin ku wane ne yake da mutunci da sanin ya kamata da dattako da kyakkyawan ɗabi'a da kaza da kaza da kaza irin Abu Talib, inda shi ya tashi miƙe mu ba shugabanci? Kowa ya shiru. Suka ce in dai wannan ne, Abu Talib ya kowa. To shi kuma ɗan Abu Talib ɗin nan, Muhammadu ɗan Abdullah, ɗan ƙaninsa ne, a hannunsa ya girma, wanda shi ne wasiyan Abu Talib, Abdul Muttalib ga Abu Talib lokacin da wafati ya zo ma Abu Talib. Abdul Muttalib nake so ce, lokacin da wafati ya zo ma Abdul Muttalib, ya tara ‘'ya'yansa, cikin su har da Abu Lahab, da ya yi da ƙanni, ya ce masu to ga amana da zan bar muku na Muhammadu. Aka ce a matsayin shi na shugabansu yana da wurin zama a jikin Ka'aba, shi Abdul Muttalib. Su a bisa al'adansu ba su zama da yaro, ba wurin zaman yara daban na dattawa daban. Babba baya ɗauko yaro tura shi a cinyarsa ya zauna tare cikin jama'a, kamar za su ga cewa wannan wani irin abu ne haka, ba su yin haka. To amma lokacin Muhammadu dan Abdullahi yana yaro ƙarami, ba jariri ba, yaron da zai tafiya da kafansa. Duk lokacin da Abdulmuttalib ya rasu, manzo Allah shekarar shi 8. Amma in ya je wannan majalisin ya zauna, sai ya zauna a ƙasa, sai ya ɗora manzo Allah Kujera a cikin Ka'aba. Sai su kusa da ta ƙarshe, menene haka wannan menene wannan irin abu? Ka zo da yaro, kai ka zauna a ƙasa, ka ɗora shi a kujera a wurin zaman ka, kuma mu da yaro da ba zai zauna cikin mu ba, kai ka zo yanzu ba ma kawai ya zauna a cikin mu ba ne, shi ne ma ka ɗora a kujera. Ya ce wannan ne yaro, wannan shine shugaban mu duka. To da zai cika ya ce wannan amana ta kenan gare ku, wa zai riƙe man wannan amana? Kowa yana fata ya zama shi ne. Da wani mai suna Rabi'a, da wani mai suna Abu Lahab, da wani mai suna wani, duk suka ce su ne. Sai Abu Talib ya ce ai na fi ku kusa da shi, saboda ni da mahaifinsa mu ɗaya, ku ko uwayenku daban-daban. Domin da Abu Talib da Abdullah uwansu ɗaya. Kuma a shari'a shaƙiƙi yana sha makance la'abbi. Ji to ai shi mahaifinsa shaƙiƙi na ne, ni ne aula da shi. Suka ce eh, ta kusancin jini kafi mu kusa da shi, to amma ai baka da yalwan dukiya kamar mu. Sai Abu Abdulmuttalib ya ce to zance ya ƙare, Abu Talib zai riƙe shi. Ba ma kawai Abu Talib zai riƙe shi ba, wannan shugabancin nawa Abu Talib ne magaji. Su Abu Jahal suka ji haushi, an gama. Sannan yake ɓanta da Abu Talib yake masa wannan yaron shine wannan annabin da Allah za ya ce baba shine, ya ce ƙwarai shi. Dun na je ƙasan Himyar, sarkin Himyar ya gani da duba na ya zura man ido ya shiru, ya ce kowa ya fita a barni da wannan bakon. Duk suka fita suka bar da gani sai sarki ya ce aka ɗauko wani akwati, ya buɗe wani littafi ya karanta min wa'yansu bayani. Waladun lahu alama sayuladu fi tihama sayakunu lahu mulku ila yawmil qiyama. Yace masa mene kake baɗe? Ce za a haifi wani yaro yana da wa'insu alamomi a birnin Makka, kuma mulki zai zama nasa har hurin ƙaho. Ya ce to me dangantaka na da wannan? Ya ce ga ganinka na san jininka ne, kuma wannan ne daidai lokacin haihuwarsa. Ya ce kuma ba a haifi kowa ba sai shi. Haka shi ne. Kuma da dama abubuwa da dama rubuce suna na rubuce wanda suka nuna sun san shi ne. Ya ce saba ka kiyaye shi. To lokacin da wannan yaro ya taso, Muhammadu dan Abdullah, a yaranta ba a gadar taku irin na cikin yara irin nasa, ɗabi'arsa ta bambanta da sauran yara. Bayan mu'ujizozin da aka gani lokacin haihuwansa, jarirantakansa aka ga mu'ujizozi, sannan kuma yarantakansa aka ga ɗabi'ansa irin na dattawa, wanda in yara na irin abubuwan da yara suke shi baya yi. In za a ci abinci suna waso sosai ba sai zai zura musu ido. Lokacin da ya zama saurayi ya zama babu kaman shi a cikin samari. Su Qurayshawa suka sa mashi Amin, laƙabinsa Amin, saboda riƙon amanansa. Suna ce ba ma Amin da Sadiqul Amin. Su suka mishi kinaya da wannan sa'a Sadiq al-Amin, mai gaskiya mai riƙon amana. In mutum yana da abin da zai ajiye na amana shi yake ba. Ba wata tantama da Abu Talib ya rasu, Quraysh ba za su tsallake Muhammadu ɗan Abdullah a shugabancinsu, tunda suna girmama muruwa, kuma ba wanda ya kai shi muruwa. Kun tuna da batun warware rigiman wa zai ɗora Hajarar Aswad a mahallinsa bayan da suka sake ginin Ka'aba? Sai kowace kabila ta ce ita za ta mai da Hajarar Aswad a mahallinsa, kowace ta ce ita ce. Sai suka zo da kwatanniyan jini suka tsoba hannu suka yi rantsuwan jini sai dai a mutu.
Kowace ƙabila in dai ba ita bace sai dai a mutu. Su aka ce so za a yaƙi kenan. To sannan wani mai faɗa ya faɗa musu cewa maimakon mu yaƙi, mu yadda wanda ya fito ta ƙofar nan mana ya yanke mana hukunci, mai da hukunci. Sai suka ce to sun yadda. Sai wannan sai ga kuwa Muhammad dan Abdullahi ya bullo ta ƙofar Abu Qubais. Da shigowansa kawai sai suka barke da "Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin, mun yadda shi zai warware." Sai ya ce to, ya cire mayafinsa mai albarka ya shimfiɗa, ya ɗauko wasu hannuwansa masu albarka, ya ɗauko Hajar Aswad ya ɗora, ya ce kowace ƙabila ta kama gefe guda. Suka kama, aka tafi da shi, ya sa hannuwansa masu albarka ya ɗora. Suka ce shikenan, kowa ma ya ɗauka. To kaga Quraysh suna jiran Abu Talib ya cika ne su zaɓi Muhammadu ɗan Abdullahi a matsayin shugabansu. To amma sai ga Muhammadu ɗan Abdullahi da wata ɗaukaka ba ya wuce shugabancin ƙabilansu, shugabancin duk duniyan nan ila yawmil qiyama. Shugabancin duk duniya ila yawmil qiyama. To ranan ne kuma sai hasara ta taso. Yanzu mun dinga bin su kenan. Ai yanzu muna ga da muna fata su sun fi mu, wata rana mu fi su. To yanzu kuma in ya zama yanzu annabci su ya jin annabci ne kuma an wuce mu kenan har abada, yaushe za mu samu wannan? To nan ne gaba ta taso. Shi yasa Quraysh ba su ansa ba, saboda jin haushin cewa ɗaukakar na Abu Hashim. Su Isra'iliyawa suna jin haushin cewa ba kamar yadda wannan malamin Yahudu mai suna Yusuf da ya ga jariri da aka kawo mishi jariri Muhammad ɗan Abdullahi, sai da ya suma. Ya ce Banu Ismail kun fi mu da wannan darajar, ashe wannan annabin na ƙarshe mun ɗauka cikin mu ne, ashe cikin ku. Su baƙin cikin Isra'iliyawa shine shi wannan annabi ɗan Ismail ba ɗan Isra'ila ba. Su kuma baƙin cikin Quraysh shi wannan annabin ba Hashime ne, ba ɗan ƙabilar ɗaya daga cikinsu ba ne. Kuma a cikin Banu Hashim akwai wani sunan shi Abu Lahab, shi kuma jin haushinsa wai ɗan ƙaninsa ne. Da wannan ɗaukaka. Saboda haka in dai ba shi zai sami ɗaukaka duk a fasa. Ga a kai ma wani gida, kun san wasu da hasada suna da wani, da a ce wani ne a gidanku gara ma kai wani gida. Ta haka nan da'awa ta kasance sirriya har ya zuwa lokacin da aka yi umarci wannan manzo, aka ce fasda bima tu'mar. Sannan ya kira gangami, ya kira duk ƙabiloli da suka tattaru, ya yi musu bayani. Yana tsaye kiran gangami, sai ka isa kiran gangami. Suna jin kiran ya banu wane, ya banu wane, suka ce wa ke kira? Aka ce Muhammad Allah. Suka ce a ya isa. Sai ka isa kake kiran gangami. Tun da ka ji Muhammad Allah ya kira mu, wani abu ne muhimmi. Kowace kabila ta zo, sai da suka haɗu gaba ɗaya a dutsen Abu Qubais. Ya ce da su yana tsaye, in na ce muku ina tsaye ɗin nan ina hango runduna za ta zo ta yaƙe ku, za ku gazgata ni? Duk suka ce saboda mun san kai mai gaskiya ne, baka taɓa ƙarya ba. Sannan sai bayyana su, to Allah ya aiko da sako zuwa gare ku. To tunda ya kafa musu hujja akan shi mai gaskiya ne, sun kuma itirafi da cewa shi mai gaskiya ne, yanzu in ya gaya musu wannan gaskiyan akwai mai iya ƙaryata shi? Kaga duk za su imani. Gudun haka nan Abu Lahab da ya ji haushi maza ya wuf, kafin su ce kai mai gaskiya ne, mun san gaskiya kace, zai wuf ya ce duk wanda ne ka tara mu, sai sa taɓaɓɓun hannun sai tunkuɗe shi, sai tashi. Ganin haka nan tunda ɗan gidansu ma ya tunkuɗe shi ya tashi, sai kuma kowa ya tashi. Shine tabbata ya da ta. To da yake an murguɗa tarihi, bayan addinin nan Allah ya tabbatar da shi ya zama daula, wasu sun yi mulki, sai suka dawo suka rubuta labaruka, suka mai da wannan annabin adi, rajulun adi, ordinary person, mutum ordinary.
Ba ma ordinary ne, duk ma ordinary ma aka ce maka, ko da ordinary mutum ne, in bai iya rubutu da karatu ba, ai ba wani ordinary cin ma ya cika ordinary, ya ordinary. Yanzu da Allah, tsakankanin mu a wannan zamani, idan muka ga wani mutum bai iya rubutu da karatu ba, mai za mu ɗauke shi? Za mu ɗauka ba kowa kowa ba ne, tun da galiba duk mutanen da suke da sukan yi karatu. Kamar yanzu da Allah a ce mutum bai iya karanta Fatiha ba. Yanzu a cikin mu ya za a ɗauke shi? Ku gaya mini. Mutumin kirki? Dattijo? To sai aka ce gashi wannan shi bai wai bai ma iya karatu ba. Aka zo aka mai da mutum manzon nan wani mutum adi, kuma aka mai da wahayin nan wani abu ordinary, kamar ma ana iya makowa ma. Domin mene? Sun kafa mulki da addinin, sannan kuma suka murguɗa tarihi, suka ce a tafau wanda suka fi ɗaukaka su ne su wanda da wanda su suka fara imani da shi. Kai ka ce shi da bai gane ma shi annabi ɗin nan ba ne, ba nasare ne ma ya gano shi annabi ne, kuma matarsa ce mata gano wanda ke zuwa ba shi ɗan ba ne, tunda ta fi shi gane. Wanda ya ɗauka waje hauka ji a cikin sahihin ruwa suna ci mishi sahihi a littafin da suke ci mishi sahihi, sahihin Buhari, aka ce wa annabi ya je ma ya hau kan dutse, ya nuna ya nemi ya tsurgo ya faɗo ya mutu ya huta. Ya ce shi dai yana tsammanin zai haukace, sai ya je ma ya hau kan dutse zai wurgo kansa kawai, Jibrilu ne ma ya riƙe shi, da ya faɗo ya mutu. Sahihi, a wancan sahihi. Cin zarafi iri-iri. Sannan aka zo aka ce su wane da wane su a tafa su suka yi imani da shi. To duk da kuka zo kuna cewa wane ne ya fara imani, abokinsa ne dama na kud da kud. Amma ba ku ce mana da aka yi masa wahayin gidansa ya nufa ba, me yasa kuka ce ya je wajen matarsa? Yana makyarkyata. Ita ce ma ta gano ba shi ɗaya ne yake zuwa wajen shi. Ita ta kai shi wajen fasto ma ya gano shi annabi ne. To kaga wane ne ya fara imani kenan? Ku gaya mini a wannan labarin. Waraqat bin Nawfal ma. Eh mana, shi ne ce za a kore ni ne? Ya ce ai wannan da ke zuwa maka na Musu ne, wanda ke zuwa Musa. Ko Jibril kenan. Ya ce ina ma ina lokacin za a kore ka da ƙasar. To kun ga Waraqat bin Nawfal ya yi imani ko bai imani ba? Wane ya fara imani da annabi kenan? Shi al musulmin farko. Lokacin ma annabi ma bai gano shi annabi ba ne. Ni ba ya wannan labarin ma ai Waraqatun ma ya fi annabin ma daraja. Tunda shi ya gano shi ma shi annabi ne. To daga Waraqatu a musulunta sai wane? Sai Khadija kenan ko? To ina gwarzon naku da ya zama na ɗaya? Tarihin ku kuka rubuta wannan a cikin littafin ku. Ko kuma lokacin da ya taso daga kogon Hira ɗin nan yana makyarkyata gidan abokinsa ya je. To kuma da kuka zo kuna halifofi, to mun ji in na ɗaya shi ya fara imani, to daga shi sai na biyu? Tunda kun gane cewa farkon imani ɗaukaka ne, shi yasa kuka ce shi ya fara imani. To daga shi sai halifa na biyu, tambaya ne, to me yasa ya zama halifa na biyu? Ba kun ce da ɗan dambe ne ba? Ba kuma kun rubuta kun ce da ɗan giya ne ba? Cewa ya wala kullum sai ya sha giya, ranar ne da bai sha giya ba ya je ana karatu Alƙur'ani ya musulunta. To me yasa ya zama na biyu? To kuma na uku shi ne shi na uku a musulunta shi kuma? Shi kuma yaushe ya musulunta, ba kafin a hijira ba ne? To haka suka zo suka yayyamutsa tarihi. Alhamdulillah, tarihi sahihi yana nan.
To bari in gaya muku, an shekara 7 ba wani a Quraysh da ya musulunta banda a cikin Banu Hashim. Wannan kuma da suke cewa shine na ɗaya a musulunta, ya musulunta ne wajen shekara ta 9 bayan hijira, bayan aiko annabi, shekara ta 9. Amma mun ji shi ya fara sarauta, amma ba sarauta ne farkon imani ba. In farkon imani shine farkon sarki, sarki na biyu sai ya zama na biyu. Suka zo da wani abu ba kan gado, wai yanzu an yi adalci. Farkon musulunta a maza Abubakar, farkon musulunta a mata Khadija, farkon musulunta a yara Ali, farkon musulunta a bayi Zaid. Tsere aka yi, gudu aka yi, sai ɗan Afirka ya zo na ɗaya. Da aka zo ba da kofi sai aka ba wanda ya zo na bakwai. Aka ce ya kai ce ai na ɗaya a Turawa. A Suleja an taɓa wani gasa na 'yan makarantu, sai makarantar Fudiya ta zo ta ɗaya, sai ba su so su ba Fudiya kofin ba, sai aka ba wata makaranta, sai aka ce ba Fudiya suka zo, suka ce a ai wai na ɗaya a private school kenan, sai aka na ɗaya a makarantun gwamnati wancan makaranta. Saboda sun ji za su sanin su ce yanzu ya su kira Fudiya su ba su na ɗaya, da ma wata makaranta ce, sai suka ce to ita ce ta ɗaya a private school, sai aka ba da kofin ga na ɗaya a makarantun gwamnati. To na ɗayan aka yi tsere, wanda ya zo na ɗaya shine na ɗaya ko? To mun ji, to kuma ta ina ne idan kun ce na ɗaya kenan a mata, sai suka ce na ɗaya a maza. To wannan maganin ba kan gado, domin Ali ba namiji ba ne, Zaid ba namiji ba ne, yaro namiji ba namiji ba ne, ba mutanen aka ce na ɗaya a mata, ka gane ai, sai kuma na ɗaya a maza ko? Na ɗaya maza, na ɗaya mata. To dole zai zama cewa inda yaro ya zama namiji dole ya zama, sai mu tambaye shi, to shi yaron ya riga musulunta ko babban? Wato duk dai ƙoƙarin a nuna cewa daraja ba inda Allah ya aje, wani wuri ne da ake son a aje daraja. Shi yasa kuma aka yi wasa da tarihi. To makasudin taro irin namu nan, baya ga bikin da ke tare da shi, kuma muna ƙoƙarin mu a warware mutane su warware ɗan su hululai da aka zuzzuba musu a kawo kansu, su san cewa Allah ta'ala ya ma wannan manzo daraja fiye da dukkanin halitta. Shine shugaban annabawa. Ba wani annabin da aka yi masa wahayi ya firgita, ba wani annabin da ya ga mala'ika Jibril ya ji tsoronsa. Kuma shi wannan manzo ya fi Jibrilu daraja, saboda haka Jibrilu ƙasa yake da shi, yana zuwa ne baya shiga masa sai ya nemi izininsa. Kuma in ya shiga wajen manzo Allah zama yake kamar zai kamar yadda bawa ke zama ga mai gidansa. Hakanan wahayi ya yaɗu har ya zama na ainihin saƙo ya je wurare. Na'am, akwai kissan Abu Zarr Gifari, mutumin Gifar. Shi ba Baƙuraishi ba ne, amma a kissansa ya musulunta tun a farko-farkon al'amari. Sanadiyar musulunta Abu Zarr Gifari, yana kiwo ne na awaki, sai ya ga kura ta zo tana neman ta kama masa akuya da rana tsaka.
Sai ya magana ya ce, kai, ba taɓa ganin azzalumin kura irin da rana tsaka ki zo za ki kama man akuya. Sai kura ta yi magana da kalma mai fasaha, ta ce akwai azzalumi irin
ga Allah ya aiko annabi, kai nan kana kiwon awaki, Qurayshawa sun kusa imani ne. Yace a ina? Yace ta ce masa a Makka. Yace a ba zan je musulunta. Wa zai kiyaye mana awaki? Da ta ce ni.
Wannan maganin
a shi Adam a Makka sun kawo wannan kisa. Ya ko tafi ta ko kiyaye masa awaki.
Ya tafi ya je garin Makka, ya je zauna kusa da wani wuri kusa da haramin Makka, waɗansu da na club ɗinsu sai suna tattaunawa, suna cewa to yaushe za mu bi abinda ma ya riga ya gama komai, an ce ɗaukakar nasu ne. Ai ma sun ba kuma a cikin su ne annabi ya fito ba wai an har ma ya naɗa magaji wani wani yaro masu da yake bai da shi ko sai shan sai shi Abu Zar sai ga wani yaro zai wuce, shi ne a sai su kai shi yaron da yake cewa magaji wannan yaro, wannan yaro za mu bayan shi kuma to ba za a imani da shi ba, wato wani bayan shi sai a wani to an ƙi imani. Sai ga Allah ya wuce, shi bai saka zuwa can sai shi sai ka kai shi gaba ba sai kawo sai Abu Talib ya yi a ba dan iyo shugaban da ta maka ya zuwa aka zauna aka mimmiƙe zauna. Ai da muna da cewa mai jin shugaban mu bai so ba a shi alhamdulillah ga shi ya ce ma shi kuma Abu Zar ya yi. To da aka gama zama, Abu Talib ya tashi sai bi shi har in ya kare kwata kare kwata har Abu Talib ya lura cewa wannan yana bi, sai ya wuri ce na kaman kana bi na ce ya ce menene? Ya ce ina son ka kai ni wajen Muhammadu. Ya ce me kake nema wajen? Sai shi ina so ka shiga addini. Ke ma to ai aka ba ne. Ya ce mishi ina son ne. Ce to shi ke ka biyo ni, amma kar a gane cewa kana bi. In ka ga na shiga wani gida sai ka wuce, kar ka biyo, sai ka wuce, sai daga baya ka zagayo ka zo shigo wani. To haka kuwa Abu Zar ya yi. Nan da ya ga Abu Talib ya shiga wani gida, sai shi sai ya wuce kamar tafiyar kuma kawai zuwa can ya je ya kwana ya dawo sai ya shiga wani gida. A waya ya nuna ya ga Abbas, ya ce masa mai ke gaba da kai? Ya ce kayan kayan me kake nema wani shi ba sai ya mika shi zuwa Hamza. Hamza shi ma ya tambaye shi to me ke gaba da kai? Ya ce kayan kayan sai ya mika shi zuwa Ali. Ali ma ya masa wannan tambayoyi ci zai musanci sai gama. Abu Zar amma da kaga halin da muke ciki. Saboda haka kar ka zauna kar ka bari musuluncin ka a garin nan, kuma ka bari sai lokaci da muka ɗan sami ƙarfi za mu iya bayyana sannan sai ce sai Abu Zar ya koma. Ba shi ya dawo ba sai da aka yi hijira. Sai da aka yi hijira. Na'am, Abu Zar yakan yawan zuwa ba a sace biyo ta kan. An ce wata rana ma sai zo ya ayyana kawai a cikin abu ya kalmar shahada suka gobe shi da duka. Suna cikin dukansa Abu Sufyan ya ce kai kun gane wannan wane ne kuwa? Daga Banu Gifari ba. Kun san kuma ayarin da ta Banu Gifari suke wucewa. Kuma kun san Banu Gifari an san su gwanaye ne na tsare ayar. Don an san suna tsare ayarin su sauka idan na diwa. Don a jahiliyar Larabawa fashi kamar sana'a. To ya zai ko da Abu Zar Gifari shi ana girmama shi, shi baya fashi, ɗiwon sai yake, amma suna girmama shi a gurin su. Ya je garin ya ce musu to yanzu duk Baƙuraishi ba a yarda ya bi ta garin nan ba sai ya karɓa shahada. Suka zo da ayarinsu da dukiya a da Abu Sufyan suka gan sun tsare suka ɗauka fashi za su ci a ba fashi ba duka ba zagi. Ko a ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a Abu Sufyan zai da faɗa wuce. A yanzu lokacin da Abu Zar bayan an hijira ya komo Madina. Shi ne aka samu ya taɓa jingina bayansa da jikin Ka'aba. Ya ce kun san ni, wanda bai sani ba zan gaya masa ko ni ba. Ni ne na bakon musulunta a wani ruwaya ma ce na ya ce ni ne na bakon musulunta. Wannan bayan manzo Allah ya Abu Zar ya wannan magana. Ya ce wanda ya riga da musulunta wane, daga shi sai wane, daga shi sai wane, an bace shi da sarki ni ne ba.
To kuma duk gwarazan su ba sa ciki, ya sa ba su faɗi wannan ruwaya. Ya ce to da waɗannan kunnuwa na na ji manzon Allah yana cewa bayan sa Ali za a yi. Bayan Ali sai Hassan, bayan Hassan sai Hussein, bayan Hussein sai Ali ibn Hussein, bayan Ali sai Muhammad, sai suka ce su mun gurgun kaka. Wannan shi duka da kakannin su suka yi masa kenan lokacin da ya kira yana ran. Yanzu kuma ya ce Aliyu wani ya yi son ba yana ainihin kenan tarihi aka yi na murmuɗa shi a nuna aikin ma kamar wanda su suka zo suka kafa mulki yanzu su ne suka canza wa ainihin addinin tsaro. Insha Allah za mu karanto wasu abubuwa da suka shafi ayyukan yau bayan sallah da kuma ziyara da addu'a. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
اللهم صل